Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ba ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a sai huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Ai kai ka ji matsalarka. Kai maimakon ka bari a gama haihuwa ka ga me aka samu sai ka riƙa ɗokin mazallako. To duk mu duk ba mu kai nan ba. Ba ta yi zafi nan ba. Wannan aminiya ta ce. Kishiyar wannan aminiyar tawa. Muke so ka jira ɗakinta. A ganka a cikin ɗaki tsamo tsamo a matsayinka na kwarto.
Haji ai rafin ɗinta kenan ko?
A a a a. Me ka zancen refin a ciki? Ba magana fyaɗe. Mu zunubi mu bai kai nan ba. Dan daidai kawai da ya ce salamu alaikum sai ka fito. Ba ma sai ta ganka ba. Amma me ya kama ganin fyaɗe? Kullum malamai suna wa'azi ana a daina fyaɗe, a daina fyaɗe, kuma sai ka ce mana mai fyaɗe?
Mu mun fi so idan za mu yi zunubi wanda ba za mu sha wahala ba muka ci astaghfirullah za a goge mana shi ne. Don haka kawai mu so muke makar ma yarinyar nan ta san ka shiga ɗakin ta. Mijin kawai muke so ya ganka fit.
To nawa zaki bayar?
Ka ga dai wannan aikin ba wani babban aiki ba ne. Don haka mun ware maka ₦30,000 kawai ka ɗan ƙara wa sama hazo.
In haka ne ku bata 30 ɗinku kawai ni tun tsallaka ta.
A a a. Kaga duk fa abin da za ka yi bari in ga maka, taɓa jikinta in kai wallahi sai ne shari'a da kai, bari in gaya maka.
Dano, za a baka 30 kawai ka wuce.
In ya muku 50,000 aka an bi muku kawai shikenan zan ƙara gaban yajiya.
A'a kaga a'a yayi. A ba shi 50,000 ɗin.
Suka ma account ɗina.
To To ka turo da lambar.
Kar ka damu za ka je alert. Kai. Dano. Kar fa ka bata mana lokaci daidai lokacin da na gaya maka.
Ba wahala.
Yau za mu yi waya. Ya. Ɗan zafin kai ne kuma sauƙin kai gare shi haka ba. Abin da za a yi.
Amma mutumin da yake ta faman sai yayi
To ai kan ne ba daidai ba, kin san an riga an ɗaga wa gari abin nan. Ai sai a hankali.
Hajara sanin da ƙoƙari kina ganin duniya.
Mu kowa namu ne, ɗan iskan namu ne, mai mutuncin namu ne, tsinan nan namu ne. A kai.
Yawwa. Bilkisu. To. Ni dai zan fita. Zan fita sai na dawo Allah ya yarda.
Allah ya tsare.
Ba da wani abu aiko? To alhamdulillah. Ba da lafiya. Yawwa.
A'a, Alhaji.
Hajiya.
Ka fito?
Yanzu nake so in miki magana dama a ce ke to ba zan fita kada in fita kuma ban gaya miki ba in yi laifi.
To ai ba komai dama dai magana ɗaya ce. Tunda dai yau zaka da ɗaki na an sani ƙarfe nawa zaka dawo.
Ayo Allah na tuba ƙarfe 5.
5 fa kace.
Insha Allah.
Na fa san ka da magana ɗaya.
Yau kuma zan da lokaci ai. Eh ba wuce ƙarfe 5.
To a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Amin amin. To madalla madalla. Sai na dawo.
To sai ka dawo.
To madalla.
Allah ya bada sa'a.
Haba Dano. Ai bai kamata a ce ka jawo wannan ina bi kwararo kwararo layi layi kamar mahaukaciya ina neman ka ba. Ai kamata yi tun jiya da ka ji motsin abubuwan nan sun duro jikinka. Sai ka neme ni ka ce min Hajara ke ma ga naki ki dafa ko.
Kin san Hajiya harkar ce sai taku.
Wani irin taku dan girma Allah ni babban taku ai yanzu kawai aljihuna.
Ki ma ki dan samu eya ne ba?
Hankali na gaba ɗaya ya tashi ka san wannan harka ai akwai mutunci a cikinta.
To ai da ki ma ga wannan ki dan matse. Kilo eya ne ki dan matse ko Hajjaju.
Haba Dano, wannan ai rainin hankali ne. Ya za ka yi min haka kana buɗe min ido ni ma fa ka san idon nan na fa kar ike a buɗe kallon kowa nake ta.
To Haji an banda abin aikin nan an yi shi ne ma? Ai ba ma aje an yi aikin mu bare mu gani ba ko? Ki bari ai aikin nan in je in gama wahalar kuɗin su zama mallakin mu sai in ga me kamata in ƙara miki ko Hajiya?
Ban taɓa baka aiki da ɗarɗin cewa ba zai yiwu ba. Duk aikin da aka kawo maka irin wannan na san ko ba ni bace na san an yi an gama. Na riga na gama sanin halin ka Dano. Don haka wannan kuɗi ni abin da nake so da kai aka sa daidai zami.
Kin ga Hajiya aikin nan na fasa ba zan ba. Ke ki je ki da kanki ma ki gani in daɗi ne. Kawai ki je ki da kanki na fasa Hajiya.
A'a, ba a yi haka ba. Ai ka san ni da kai ba ta ɓaci dano.
Gaskiya ne Hajiya.
To amma abin da nake so da kai, ka saka a ƙwaƙwalwarka. Daga yanzu ba zan kuma samo kwangila ka bani ba. 50-50 za mu riƙa.
Raba daidai ko?
Tas.
To ki ce mu da yawa kenan Hajiya.
Wai, ka san ma ka ga ai raba daidan Mu kan ma an kar ka samu daidan Sai Sai na ji yanda aka yi.
To shikenan Hajiya, kin zo. To shine. To shike sai mun yi wa Hajiya. Zaki ji ni. Ka ji wannan yar rainin hankalin? Wayar ba ta in ba ta barba daidai an gaya mata dan iska ne ni? Wai kura da shan na zama burin wasa kenan ma.
Amarya, amarya. Aiki kike yi ne?
Eh wallahi na ga wajen ya ɗan yi ƙura ne shine nake ɗan gogewa.
Aiki kawo na san kin gaji. Ki je ki kwance ki ki huta. In ya so ni na goge. Inda ma ban ƙarasa ba kin ga Amina sai ta ƙarasa ko?
To na gode wala kaman ko kin san baccin nake ji sosai.
To kin gani?
Na gode.
To ba damuwa. Je ki huta. Bari in ɗan fara ragewa kin ga idan Amina ma ta fito, yar tilota sai ta ƙarasa.
Da ake Muhammad? Na gajiya. Dana nan zaka dan ajiye nan Tudun Wada Sabon Layi.
Ka ba da 700 to.
Eh?
Ka ba da 700 to.
Sake faɗa in ji.
Aka ce ka ba da 700.
Kanan dan ɗin shine baka 700?
To, ka ba da 500 to tunda ka san harkar kai.
150 za a baka.
A gaskiya dai last dai ka ba da 500 in ya ma kawai ka biya.
Shine gaskiya?
Eh gaskiya amma.
To ware da kanan. In na ƙara ganin ka an Allah yana cire masu faya.
To shikenan.
Kai turma za ka kai ni Sabon Layi.
Ta, drop ne?
Drop ne.
To, nawa kake biya?
Faɗi mai abin da za a baka.
Eh, ba 500.
Kai, an gaya wa kuɗin haƙosa nake zan baka 500?
Eh, haka za ka bayar, mu ma ai mai muke sa 500 ɗin ai yayi.
150 za a baka.
Gaskiya 150 bai ba, ba 300.
Ba za ka ɗauko ba 300 kenan na yadda.
Eh to sai in ɗauke kai kaɗai ɗin tunda ka ce hakan. 300 kawai za ka bayar shi ne.
Shi kenan mu je. Iyaye, da mun ƙwace mulki da matanmu.
Alo Hajjaju.
Dano, wai kana ina ne har yanzu dan Allah?
Wallahi Hajiya, ina hanya. Ina hanya. Ka kusan ƙara zuwa fa.
Dan Allah kai sauri ka zo mana. Na fi son sai ka shigo kafin ya dawo fa. Me haka?
To shi kenan Hajiya. Ba wahala Hajiya, normal.
Kai sauri ni dai.
Baba, ka ɗan ƙara taku mana, kaga da jira na ke ko? Dan mu ɗan saurin jin ba in gyara kan nan ba. Alo, ziyar amana. Dano ne akan layi. Wallahi na canza lamba ne, kin san daman dole mu akwai canza layi kasbi da saba ba. Ai kin san wancan layi ne an san shi da yawa, ya zama ya rufe ne kawai ce ba dan canza wannan dan makwal ba. Eh? Wallahi wannan layin dan canza saboda wannan AR din yayi suna da yawa ne, sai dan canza shi. Ya kina area ne? Zan dan yi dan wani aiki ne daga yau zuwa gobe. Kuma ina son dan yi dan diddigin dan sabi. Shi ne ci ba su dan kin dan yi kuma kwana 2 ko 3 daga baya sai in dawo ko. Amma dai normal ko akwai kayan abinci ko in taho da shi. Ba damuwa, zan to da kayan abinci da komai da komai. Ko ki ta dan masu gayar da taba da dan abubuwan da za su dan sa dan layi ko. Godiya nake yi, yar amana. Sai kin ji ni. Eh, biyar yarinya. Yau ka wancan layi ba ka shiga ba, wancan layi ne na gaba.
Ka iya ce mun Hello? A'a, to ke ban da abinki, ai ga nan a hanya. Yo biyar din saura nawa yanzu? Kina kallo yanzu gashi saura kaɗan biyar din, ai ba wani abu nan ba ne. Ga nan a hanya yanzu nan zaki gani na shigo ai. Na ma fa shigo kanku nan unguwar tamu. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Rabi. Haba Hajiya Rabi. Yanzu wannan al'amari dan girman Allah mai gari ya waya. Yanzu ina fa'idar wannan al'amari? A ce mutum ya yi wa kansa kasassaɓa wacce zai asara imaninsa. Ranar gobe alƙiyama ita shi a cikin 'yan ƙasa a cikin jahannama.
Malam, ni ma na san na yi kuskure. Kuma daga lokacin da ka fara wannan faɗakarwar na fuskanci na yi babban kuskure. Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yafe mu. Na yi babban kuskure a rayuwa ta, Bilkisu. Kamar ya kike a wurina. Ki haƙuri. Ki yafe min dan Allah.
Alhaji ya sai a yafe mata.
Akar makallahu, ni ba ta magana Rabi nake ba tukun, akar makallahu. Ai ni ma ya zama wajibi na in nemi afuwa ita Bilkisu. Ke Rabi. Bilkisu. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki yafe mu. Yau Allah ya nuna mana ranar da ni da ke da kan kin gane cewa ni duk abin da na aikata bisa kuskure ne. Shi ne sosai. Ke kuwa?
A'a a'a a'a. Duk dai tunda an ce an yi haƙura an yafe wa juna, Babu abin da bawa zai yi a rayuwarsa wanda bai masa huɗu.
Ai ba a tashin tashina. Yanzu za a yi ta ni na zauna?
Ai mana addu'a.
To ai ba laifi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Ku shigo, ku shigo.
Hajara. Su waye nan kuma?
Baki.
To bakin wa kuma?
Hajiya. Alhaji. Wannan yarinyar ita ce ‘yarku. Ita ce yadda kuka haifa a cikin ku.
Amina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga kamar an tsaga kara. A da rabon za ku ga juna.
Wai ina zuwa tukuna, Hajara. Amina, wannan Amina?
Charles Alhaji.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Hajara, ina cikin damuwa.
Wai wace irin damuwa, Rabi?
Hankali na tashi yake.
Kina cikin daula a zaune a nitse. Ki riƙa sa damuwa a ranki. Gaskiya ki saki jikinki.
Ba za ki gane ba ne. Hankali na a tashe yake. Asibiti fa na je, likitan ya ce kwata-kwata ba zan haihu ba.
Eh?
Wannan wani irin masifa ne.
Ai yanzu ba sai an wani haihu ba za a mallaki ɗa a wannan rayuwar. Kawai ki kwantar da hankalinki. Kina da ɗa ko ya a cikin gidan nan.
Kamar yaya ba sai an haihu ba ake mallakan ɗa?
Rabi kenan, da fa Hajara kike magana, ko kin manta wace ce ne? Daga yanzu sai mu shirya mu sa ɗamara don wannan daula ba za ta wuce mu ba. Ke ma kin san ba za mu bar wata ta zo ta haihu ta mallake gidan nan. Ke da ke aka gama cin kwakwar aka samu abun ba.
To me mafita, ya za a yi a samu wannan?
Mafita ita ce, daga yau ɗin nan a fara lissafi zuwa wata 9 da kwana 9 akwai ɗa ko ya a cikin gidan nan. Don ba za a ci yaƙi da mu a bar mu da kuturin bawa ba. Haka kawai a gama shan wuya a zo kuma a kawo wata ta haifi 'ya'ya a cikin gidan nan bayan ke, gaskiya ba zai yiwu ba. Tsumma za a fara sakawa. Wata na ƙaruwa, girman tsumma na ƙaruwa. Daga nan har zuwa wata 9 da kwana 9, ranar da zaki durƙusa ki haihu. Ni kuma sauran aikin ki bar mun, na san me za a yi.
Cikin ƙarya, haihuwar ƙarya, kuma ɗan gaske. To ɗan daga sama zai faɗo ne ko kuma yaya?
Ai na gaya miki za a samu ɗa daga nan zuwa wata 9 ko ya a cikin gidan nan. A balle bishasha hajiyata, ko ya kika gani? Mu din na wasa ne aka gaya miki?
Kai ga wace na da ke daɗi ne da shi.
To me amfani ka naka in ka samu naka ya samu.
Ke san menene? Duk abin da kike so a kicin da fridge, kice kici.
Ai ni ko ban je kicin da fridge ba. Ni yanzu in zauna a falon nan ji sanyi yana ratsa jijiyoyin ƙofofin gashi na. An gama an biya ni.
Diya, duk lokacin da na kalle ki da wannan kyautar da Allah subhanahu wataala ya bani, sai in ji farin ciki ya lulluɓe ni. Sai in ji ba abin da zan yi illa in ƙara gode wa Ubangiji.
My dear kenan, ai dama kamata yayi idan Allah ya bawa bawansa ni'ima ya gode masa ya kuma ƙara gode masa. Amma ka ga da duk mun tashi hankalinmu, mu ne asibiti can, mu ne can, mu ne can, muna neman in samu cikin nan. Gashi Allah ya ba mu da muka kwantar da hankalinmu. Kaga sai mu ƙara gode masa.
Wallahi tallahi da gaske ki haka muka dinga sintirin tafiya asibiti, mu ne nan mu hau mu sauka, ana ta ƙoƙarin tunanin ya za a. Abin da na gane da wannan abin a rayuwa, duk lokacin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya hane ka da abu, to wallahi ba mamaki ba shi da alkhairi a tattare da kai. Lokacin da na alkhairin ya zo zaki gani cewa Ubangiji ya kawo shi, kuma sai kaga ka enjoy nasa 100%. Yanzu ba gashi ba.
Wannan haka yake, ai ɗan adam ko lamarinmu akwai gaggawa a ciki, kuma Allah ba a mishi gaggawa. Duk abin da Allah ya ga dama ya jarrabu bawansa da shi, sai ya rungume shi hannu bibbiyu. Gashi yanzu muna farin ciki muna nishaɗi.
Dan adam gaggawa ne da shi. Baby.
Na'am, darling.
Ina neman wata alfarma a gurinki. Idan Allah subhanahu wataala ya sauke ki lafiya, in dai namiji aka samu, ina neman alfarma a sa sunan abbana, mahaifina. Idan kuma mace ce, Ina neman alfarma a sa sunan ummanki.
Na ji daɗin wannan magana wallahi. Na ji daɗi sosai. Allah da ya bamu mai albarka.
Amin, amin.
Aka samu namiji kaga sai a sawa baba ko?
Gaskiya ne.
In na mace ne kuma a sawa ummata.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin ya Allah.
Kin yi kyau sosai fa.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Na gajiya gida.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya mai jikin kuma?
Ah, wallahi alhamdulillah.
Allah ya ƙara.
Kai kai.
Allah ya sauke.
Hajara, gaskiya irin godiyar da zan miki baki ba zai iya faɗa ta ba. Sai dai Allah Ubangiji biya ki da gidan aljanna.
Ba komai wallahi.
Ya da mu wallahi.
Duk abin da kai wa mutum, ai kamar ka taimaki kanka ne. Ko da ma ba musulmin ba ne. To da haka ka damu wallahi, ka je ka yi uzurin gaban ka, dama yanzu gidan zan je duk abubuwan da ya kama zan je ne.
Abin da zan yi yanzu Hajara, zan dan fita, zan je in dawo da wuri saboda na san idan ta farka za ta buƙaci wani abu, saboda yanayinta dole tana buƙatar mutane a kusa da su. Duk da dai na san kina ɗawainiya sosai da sosai.
Duk abin da za ka yi a gidan nan ni ma zan yi shi yanzu na je, zan je shara, wanke wanke, ɗan girkin nan, komai zan yi je na yi. Ka gama abin da duk kake yi a inda za ka a nitse, ka dawo a nitse, ba komai.
Haba Hajara, ki zo da safe, ki zo da rana, wani zubin ma ki zo da daddare, duk ke kaɗai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka.
Amin, amin, sai ka dawo.
Na gode. Bari in je.
Allah ba da sa'a. Sai ka dawo. A'a. Ladi. Wallahi ban san. Yanda na ce miki ki daina wannan wahala. Haka kawai kina abu kina dafa kunkuru ki je ki ji.
Ai gani nan ina zaunan ne ba daɗi, duk jikin ya gaji, wayan ɗan dinga motsawa, na ga gurin kace-kace, shine na ce bari in zo in ɗan tattara kafin ki fito.
Haba dan Allah dan Annabi. Motsa jiki ga mace mai ciki abu ne mai amfani, amma lafiyayya. Kin ga ke kina da matsala, likita ya sa dokar nan, bai kamata ki riƙa yi ba, gaskiya ba na so. Abin da za a yanzu in Allah ya waye garin sa zan riƙa shigowa gidan nan. Duk ɗan kaye kaye da Allah ya sa zan iya zan miki shi kafin in tafi harkokin gabana, kan ƙara ganin kin yi wannan wahalar.
To godiya nake, Allah ya miki albarka.
Ba ni tsintsiya. Da kai kan kuma zuwa in tarar da kina aiki a cikin gidan nan, ki bari in Allah ya waye garin sa ne miki alƙawari zan riƙa faɗowa, ɗan kaye kaye dai zan miki.
To Allah ya miki albarka.
Ha, amin tare da ke.
gode Sosai.
Ni ma na gode. To sai a je a nemi wurin zama a mimmiƙe ƙafa, ni kuma in shara.
Kai ba ki da dama, na gode ƙwarai.
Kar ki damu.
Hajara. Hajara.
Na'am, a'a. Hamisu, ka da kenan.
Daga ina kike kika zo kika wuce na haka, ba ma kya gani na kamar za ki tashi sama?
Wallahi ban kula da kai ba. Mutuniyar ce ta ce ita a duniya ta tashi yanzu mangwaro take sha'awa. Na ce aiko ya zama dole in je nemo mangwaro din yanda yake, shine ka gan shi na je na siyo mata.
Hajara, wannan ɗawainiya da kike da mu, ai ko iyayen da suka kawo mu duniya sai haka. Ni da gaya mun aka yi aka ce akwai mutane masu irin wannan halin, wallahi musu zan, sai da na ganki da idona.
Ba komai Hamisu, ai wa kai ne. Kama daina wannan magana. Shi makoci ai ya fi ɗan uwanka. Idan abu ya same ka, kafin ɗan uwanka ya zo kanka, makocinka ya gama maka komai. Don haka ta abin da na yi muku wallahi ba faɗuwa a ciki. Ni ma wata rana na san zan mora.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na Allah na